Ka tabbatar da ni, ka bani dama in damu zamani, ka sa a annabi Allah a yau da ni, duk wuya ka sa Rabbu ba za a bar ni ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Ka ƙara ƙaran nasara a duniya, ka bani tasiri har da juriya, ka tattara min annabi a zuciya, ka mai da ni na annabi, komai ba zan yi ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Kowa ya kai salatin ka da'imi, dawwamar da zarta rubutun alkalami. Ka kasim alkhairi uba ga alami, ka sa Abakar, Umar, Usman, Ali uba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Da Fadima ake zuwa ga Fadima, ina ga tara in dai da Fadima. Isa da girma sai na na Fadima, suna sufa zatin da shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ni ban san waninka ba.
Sahibul muqami, salamun alaika ya matabbaci, ƙarfafa wa zuciya, mun ta hal mukamtin ka nake a zuciya, mun ka ne da kwan soyayya ta shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, kai na dogara, ban san waninka ba.
Mu hallaka mu tafi abin da za mu yi, tun da lokaci baya jira a yanayi. Annabinmu ne mafita, babu laulayi, mu nuna soyuwar mu ga shi shugaban gaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Babu lokacin da za na ɓata lokaci, babu sanda za na ji masu tsokaci. Ba zan ji haushin ku ba masu ce kuce, tun da nan nufa annabi ni na sa gaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, kai na dogara, ban san waninka ba.
Nasara tana gun masanin da baya shi, a je fitar alfarma ba sai ga shi, je ka ci gashin kanka, Allah ya ce da shi, annabi ne mafita, babu fargaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Kai na dogara, ban san wani ka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Ko kuna tuno yau mu alastu rabbikum, ku kama son annabi gunku inda kun, in ba ba hakan ba to lakum dinukum, ku ɗau yaƙinin ku muna ga shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Ya amdatu, na san dai kana gani, wallahi ji nake kamar na canza zamani. A zamaninka na so in zo ni tintini, ka taimaka ka ƙara kusanto ni shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Abin yaba Rabbu, abin yabo ga mu, dan ka an biya suka so su shigo ga mu. Da muna a ƙarshe, farko ka mai da mu, ya wakili, ya jindul aunu shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Kai ka kwallata mu alaƙar da Rabbana, ka shirya bayi da abin da ka gina, ka isar da saƙo lungu da saƙuna. Al-yawma akmaltu lakum, farin uba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Damuwar da ke rai har yau ban ganka ba, tashin hankali na ban ziyarce ka ba, abin takaici ban zo ni a zamanin ka ba, na fiɗa ka ƙara kusanto ni shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara, ban san waninka ba.
Iya wuya na yi tawassuli da kai, da kai na dogara, madalubi ban da kai, ba wanda ke min nai godiya ga kai, ya Muhammad alkhair, ba san waninka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da
Rabbu sirri ne, kai ne abin nufi da buƙata azimu ne, kasiman alal kairi ya mujittaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Kurman baki an rasa gane ya kake, zana ɗan takaita yaban nan tuba nake, mai hulɗi ne ka karfafi ruhi bara nake, kira ni can Madina a raudar ka shugaba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Annabi Muhammad ya ɗa shugaba, da kai na dogara ban san waninka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Annabi Muhammad ya ɗa shugaba, da kai na dogara ban san waninka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Annabi Muhammad ya ɗa shugaba, da kai na dogara ban san waninka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Annabi Muhammad ya ɗa shugaba,
Da kai na dogara ban san wanin ka ba. Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Da kai na dogara ban san waninka ba.
Annabi Muhammad ya da shugaba, da kai na dogara ban san wanin ka ba.
Allah Allah baye suna ya karɓi farawa.
Wannan ma na rubuta baitin shehu na yau tsarawa. Ba dan ni na kai ba ƙara tsaya mun bani yawa. Allah ba ni kulawa, baiti za ka ɗagawa. Duk wani shehu na sama mu ba bara mu ban mu gazawa. Na kuma ne yan faira kai mu tashi mu je aikin mu. Jirgin gausi zai zama duka zo mu shige shi dukan mu. Ba wani waye waye barhama mu shi ne manufar mu. Rabu shigo da muran mu domin da imamu. Allah ka san raina soyayya ce ba kalma ba. Kafin in shiga begen Allah ƙara salati gunka. To adadin siffofin sunayen ka da mamulkin ka. Kuma karanta sifofi manzon Allah zaɓaɓɓenka. Zaba mahaifan naka, su suka haifi waninka. Su so manzon Allah soyayya su tana hana gaba.
Fadima kun ga uwa ce mai share kukan 'ya'yanta. Na na Farida kenan 'yar manzon Allah manufata. Kakar Shaktin Tijjani, kakar Jilani ce binta. Fadima ce suturata,
Fadima ce mata. Alƙiblar duka ku ne dume in ku ba zai ci azaba ba.
Salamu alaikum baye kaula irin Sayyidi Abdallah. Salamu alaikum baye ka haɗa kaula sarki Allah. Salamu alaika baye Sidi Abu Ishaq Madalla. Ga ka waliyin Allah, ga kana manzon Allah. Barhama ga mai huɗu na annabi yarda da ni ya baba. Na yi zaton na fara to ba ashe ban ma fara ba. Na yi zaton ma na tafi to ba ashe ban san hanya ba. Ni dai ɗan ƙarami ne gausi amma ba yaro ba. Ba laifi na ne ba, soyayya ce babba. Ya shehul Islami kai ni ga annabi bango ba. Na shiga ban ɗauka ba.
Ba ta fita barawo duba.
Na ce na shiga ban ɗauka ba.
Ba ta fita barawo duba.
To ko an so ko an ƙi dole kiraye muke iya baba. Baka aje ajiya ba ai ba za ka kawo ɗauka ba. Shiru magana ce babba ko wanda ji bai saba ba.
Ƙaunar annabi malam
Barhama ne sanadin muku duba. Wasa farin girki Barhama ya haɗa ƙaunar da Allah. Ya zazzagaya duniya ya saka ƙaunar manzon Allah. Babu kamar sa a wannan zamanin ga na manzon Allah. Gausi masha Allah. Kuma mun ce alhamdulillah. Babban bango baye sai kai na daban kake baba. Barhama bawan Allah ƙaunar annabi an sara ba. Ya cika fal da ma'aiki annabi ya maka tutar girma. Shewa abin ƙauna ne gun mai ƙaunar annabi dama. Ni ƙaunar ka na nema, samina albarka ma. Ko maki da masoyi aikin shehu suke yi duba. Baye gumbar dutse mai aljanu ne da mutane. Ba shi da tayin kansa aikin annabi ya ɗauka ne. Abin koyi sama aiki shi baya aiki na mutane. Barhama shi ne daban ne,
duk maƙiyin sagara ne. In dai baka da in yes kai malam baka ma waye ba.
In dai baka da in yes kai malam
baka ma waye ba. Makin shehu uwa ka ka san menene illarka.
In makin shehu uwa ka ka san menene illarka.
Duba Hadisin Allah wanda yake magana ga irinka.
Man ada li waliyan faqad azantu bil harbi kaka.
Allah zai maka duka, zaka ga makircinka. Su fa waliyan Allah sirrin Allah ne ke duba.
Barhama za na takaita begen nan da na yau maka amsa.
Sanya min albarka shehu na faɗa da itarsa. Shehu kira ni Madina ta kaula hanima in kai gaisa. Na san maka amsa, sai dai gobe da nisa. Shehu ka sa mai hubbi na annabi kar ya gaza ya baba. Shehu ka sa mai hubbi na annabi kar ya gaza ya baba.
Allah ya zaɓe ka,
Barhama annabi ya zaɓe ka. Lalle Barhama ba ya dube san ka ba zai zaɓe ba.
Allah ya zaɓe ka.
Barhama annabi ya zaɓe ka. Lalle Barhama ba ya dube san ka ba zai zaɓe ba.
Eh, Allah ya muka Allah kenan.
Annabi kai ne zan saka a komai sannan. Allah rabbana kai da nufin nan. Kai mini dan isar mu aiki ɗin nan.
Allah kar ka bar ni in yi da kaina. Kai mini dan isar masoyin
raina. Soyayyar gwani ta zamtsani na. Annabi kuma ya zama jagora na. Ƙara salatuka marasa aunawa. Ko al-Mustafan da ya wuce kowa. Sa'alai sahabu ban mantawa. Umma da abba na saban da kulawa. Daga faɗin magana ta ƙare. Mai ƙaunar ku ya fi ƙarfin bare. San ku muke wuya a mun jure. Ba maƙiyin kuna na sai korarre. Maganar kullu ba uban daina ba. Soyayyar su ce ba zan kasa ba. Umar Usman Ali ɗan babba, Sayyidina Abubakar kayi gaba. Shehul Islam da ku na yi wayo, Ahmadu mabiyan ku ba sa wayo, Abdulkadiri da ɗan Fodiyo, mun tafi hallarar ku ba mu juya. Bara na yi sallama maras yankewa, asalamun alaika gatan kowa, asalamun alaika wani kulawa, asalamun alaika wani kulawa. Dan maulanka ne ya zo kaskance,
yanda ka so da ni
ba za na kasance, dama shugaba da ni ka amince, yarda da ni ka ce da ni ka kasance. Kamar ni kamar fa ba ni ne ba, kamar za na kai ashe ban kai ba, kamar zan iya ashe ban iya ba, jazaba ta wuce suluki bai ba, da san ka ni nake ko yaushe, duka nake kamar fitar numfashi, dama dai na ganka ko za na fashe, annabi taimaka na daina sashe. Ni fa abin yana ta ɗauran kaina, san manzo ilahu ya shi a raina, amma so suke su gan mu a rana, ku ne za ku faɗi
ƙasa a rana. In kun so mu rabbana
Ina da magana, ina da magana, ina da magana, ina da magana. In faɗa ko in shiru?
A gaita.
In faɗa kawai?
A gai, a gai.
To kai kana son manzan Allah, shi kuma wani yana so ya ganka a rana a matsayin ka na masoyin manzan Allah. A faɗa mana, ranar ta duniya yake so a ganka a cikinta ko kuma ta lahira? Ana ganin duniya kuma yana shanta. Wannan karamar rana ce, mun yarda a gama wannan ranar in dai akan manzan Allah ne. Amma a wancan ranar, lokacin da take tafasa tana soya kwakwalen mutane, mu muna cikin inuwar manzan Allah. Kai kuma mai son ganin mu a ranar duniya, sai ka tabbata a wancan ranar. Wannan shine kawai amsar magana. Amma so suke su gan mu a rana,
ku ne za ku faɗi ƙasa a rana.
Idan kun ƙi mu, rabbana na son mu, in kun so mu, rabbana na ƙin mu. To me za ya damu al'amuran mu? Annabi ya tsaya cikin komai na. Ba na ce ku so kasiduna ba, ba na ce ku ganni ku yi murna ba, ko ku ki ko ku so ba za ku hana ba. Kasidunmu kuma ba za a ƙi ji ba. Mai ƙin baitukan mu to kashe kanka, mai ƙin baitukan mu hallaka kanka, mai ƙin baitukan mu to harba kanka.
Domin kar ka ji su ko ga waninka. A haka ka gan mu za ka bar mu a haka. Idan can bai cika mu zai samu zai kashe kanshi. To anya in ya je wurin masu cewa wai za matar abdu, ba sai ya je wannan rera kasida ba ko. A karan ya je cikin kabari ya isko wannan kina rera kasida. Yana mu sai manzon Allah. To kuma shi a karan ya ce bai so ya shiga tutukan. To ya ce ba sai ya shiga tukan ka, amma kuma ya mutu ya ce ya isko mala'ika na rera kasida yana yabon manzon Allah. To wata aka yi sai ya ce a maido mana na dawo duniya. Na riƙa sa kunnuwa ina toshewa, na ji ana yabo. Haka zai ce koko ne. Kaga yana ga bai ma san yadda zai ba. Kuma ya je ranar kiyama a cikin kabari ya ji ana yabon annabi. In ya wuce can yawmul hashar, sai ji kuma ranar ce ma ake ta yabon manzon Allah. Ranar da Rabbana da kanshi yake yabon annabi. Yana kirara shi, yana kurara shi, yana sanya masa da rai. Sai ce waya aka haka? Ni a duniya ban so in ji ana kiɗa da rawan nan. A kabari na ji wannan mala'ikan yana jigata. To kuma gashi yau na zo ya mana kuma in ji ana ta yabo. Anya ba wuta zan shige ba. Sai da ka ihu kawai shige wuta. A can ba zan shiga ta kan ba. Kuma can sai ya ji masu imani wanda suka sha ƙuna wuta suna ya Rasulullah. Sai ce a wai a nan ma sai an yi abin nan. Sai a ce to mun san abin da za a yi. A kama shi a kai shi can anguwar su Abu Jahal, shugaban maƙiya manzan Allah. A kai shi wancan anguwar can can inda ina ganin su sai shedan. Ko? Wannan shine mana. Allah bar mu da manzan Allah. Fili shajiran mayaƙa babba, wanda Rasidu ba gaba da gaba ba, ko ta bayan kama mutum bai isa ba. To shiga
aure a lafiya sai babba.
To shiga ka wuce a lafiya ɗan babba. Billahi azim muna kishinka, mun yi tawassuli da takalmanka, mun yi kamun kafa da sandokinka, babu abin da zai saka mu mu barka. Ya Maula ya kai kaɗai na hanga, ban san birge kowa sai kai oga, mai duka kai kaɗai ka zam jazuga, ba ni gudun a ganni dan ka azaga. To, ni ƙaunar ka ta ishan hujja ma, tun daga duniya fa har da kiyama, ko Allah ma ta kai yake sha. Dole mu kankame ka ya mai, ai akwai dalili. Kaga Allah yana ta manzan Allah, to kai me zaka tsaya kai? Allah ma yana son manzan Allah. Allah fa, Allah ba ya faɗa wurin kowa, amma yana son manzan Allah. To kai shakki me zaka tsaya kai? Ai kai, la ilaha illallah. Malam, ka taɓa zuwa kana jin kishirwa, ka ga madara mai sanyi, ka ce a guba zan sha, ga ta nan na gani. Ka taɓa ganin haka?
A'a.
Ba taɓa ganin haka ba ko?
Ba taɓa ba.
Ko mahaukaci ya san abu mai kyau. Kai ka san ga hanyar tsira, ga manzan Allah, amma kuma ka ce a ni ba ni da madogara. Haka kawai zan dogara da kaina, ta yaya? In ji Sharif Saleh ce, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko za a maida ka jaki a ƙona ka, dole sai ka bi manzan Allah.
Sallallahu.
Ya ce ko babu lada, wallahi dole sai ka, shi wajibi ne a gare ka ka so shi. Haka ya ce, ko da za a tsine maka albarka, wajibinka ne, dole ka sai ka bi manzan Allah, saboda shi an riga an sharɗanta maka cewa ka bi shi ne. To ta yaya kai kana kallon Allah na son wannan annabin? Allah na kira da wannan annabin yana wa innaka la'ala khuluqin azimin. Eh? Ana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Yace wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka ya Rasulullah siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Kana bacci Allah bai yake cewa haka cikin yabon da yake mai. Kana ji fa? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya Rasulullah. Kai kana jin yabon Allah ba, gashi na wata kafiya yake ajiwa. Kana ji fa? Kana ji fa? Za kafiya Allah yake ajiwa. Fa sayakfikahumullah ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wurin sai ya takama ya yabi annabin shi ko gashi zaka ji duk mai yabo yana faɗin yadin layi, yadin layi, yadin layi. Cikin suratul Fatah ne fa inda ake yaban annabi, aka ce innal lazina yubayi'unaka, lalle ya Rasulullah, wayannan wanda suka yi mubayi'a gare ka ko a ƙarƙashin wannan bishiyar ta shajara, laqad radiyallahu alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda mu'mine, ta shajara, wanda suka haɗu da manzon Allah a ƙarƙashin bishiyar nan kuma suka yi masa mubaya'a. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk wanda suka haɗu da kai a ƙarƙashin bishiyar nan, matakar sun yi hannu da hannu da kai, to ba da kai suka yi ba, da ni suka yi. Kuma wai annabin ne aka hannu da hannu da shi, amma Allah ce ba kai bane, ni ne. Da Allah a tsaya iya wannan karatun. Dan an ce annabi ya yi kaza kuma shi kenan sai wani bagida ya ce ai kaza. To shi dai a zahiri ne gashi da manzon Allah a gaisa ƙarƙashin bishiyar nan, amma kuma sai Allah ya ce ya Rasulullah, ba da kai a gaisa, da ni a gaisa. To wani irin so ne wannan jama'a? Eh, wani irin so ne wannan malam? Kai kana kallo ba, duk inda Allah ya kawo aya cikin Qur'ani sai ya yabi gwaninsa. Banda ma wannan ayoyin da aka saba ji, so wa adi'ul laha wa adi'ur rasula wa aminu billahi wa rasulihi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul adi'u Allah wa adi'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tudi'uhu tahtadu. La ilaha illallah. Sai kun bi shi ba za ku shirya aka ce. Subhanallah, wallahi na shiga jazaba, abin ya burge ni. Sai kun bi shi ba, wa in tudi'u, ku bi wannan annabi, tahtadu, sannan ku shiri. Wa ma ala rasul illa la ilaha illallah. Wanda ya Allah bi annabi ba. Malam, ka ji fa abin da Allah ke cewa Qur'ani? Ka ji fa abin da Allah ke cewa ba? Wa in tudi'u, sai kun bi annabin nan ne, tahtadu, sannan Allah zai shirye da ku. La haula wala quwwata illa billah. Dan Allah dan kai, subhanallah. An karkare magana. An kura ƙarshen matsayi malam. In ji sirrin fata ce an karkare magana, an kura ƙarshen matsayi cikin abin yaban Allah. To ga duk inda aka ce Allah sai an ci ga malam, tafakkuri annabi na iya haukatar da kai wallahi. Allah, tafakkuri a manzon Allah yana iya haukatar da kai. Saboda duk inda ka kallo sai ga Allah ya riga ya ciki abinsa, kuma ya mai wani kalan yabo wanda hankalinka zai ɗauka. Sannan mu masu yabo da mun zo mun ƙara kwamfala ga abin, mun ɗauki abin da muka ɗauka mun saka sa ce ai shi kenan kawai kun zo kun saka kiɗa, kun saka rawa. Yau wannan kuma ai hujja ce wadda mahaukaci ma santa, magana kiɗa da rawa an yi ya fi sau dubu a gaban manzon Allah. Wannan ƙaramin aiki ne kawai. Za ka rasa wai kai bawa mai manzon Allah maka cikin sani. Me yasa dole sai kaga tawaya a manzon Allah ne? Me yasa? Rashin rabo ne, kuma rashin rabo yana ga wahalalle. In Allah ya riga ya rubuta ba da kai za mu yi manzon Allah ba, to dole mutum ya tsaya ya kama kiyayya. Saboda dole sai da manzon Allah ne, ai sai Allah ya yarda ka so manzon Allah sannan ka so shi. Idan Allah ya ce kai kai bawa na, ba da kai za a yi manzon Allah ba, manzon Allah ya fi ƙarfin ka, ba da kai za a yi shi ba, ko ma jallahi shi kenan sai ɗan galando shiga kiyayya. A annabi mutum ne kamar kowa, annabi mutum ne kamar kai, annabi mutum ne kamar ni. Saboda ba shi da rabo, rabon shi na nan malam. Ai kai malam ka gaza wani fasara kaza, kai da baban ka san ba ɗaya kuke ba. Baban ka ya fi ka sau dubu. Duk yadda ka samu ɗaukar duniya, annabi idan ka sa ka yi tafakkuri, baban ka ma ya fi ka, saboda shi ne sanadiyar zuwanka. Malam, yanzu ka ce ɗaya kake da cani, to wanda kake da shi sai ka shiga fila mana, sai ka hau kujerar mulki, ka ga yadda bindiga za ta juya ka lahira. Ka je mana malam, ka ga yadda lahira za ta yi bako. Ba ka ce annabi ɗaya yake da kowa ba? To in kai ɗaya kake da babanka, to da Allah ɗaya kake da cani. Da Allah ka je ka hau kujerar mulki ka ce jama'a ni fa ɗaya nake da cani, saboda matsayin mu ɗaya da shi. Ai Allah duka ɗaya ya halittu. To ta yaya za a ji da wannan? Ka je yadda za a harbe ka da bindiga. To da haka malam, a halittu ma, a halittu duk wanda ka kalla, da ka kalli mutum ka Ka san ya fi ka. Sai ka ce a ina ni ina matsayin wani. Haka kawai malam zandiki ya ci tuwo ya ƙoshi. Katon banza ya ci tuwo ya ƙoshi da ai kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya din banza. Ita din banza. Kul inna ma ana basharun mislukum.
Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara lafiya.
Ai akwai bambanci. In annabi ya ce ni mutum ne kamar ku, to shi yayi. Allah ce faɗa musu kai mutum ne kamar su, amma mislukum, misalin ku, yuha ilayya, ni ina da bambanci da ku, yanzu manzo Allah ana yi mun wahayi. Annabi ce zai kwana 3 ban ci ba. Kai malam kato za ka yi kwana 3 baka ci ba. Yanzu lahira kai ba ko har za su yayi wallahi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ku daina mamaki. Duk wanda kuka ga yana inkarin wani abu ga manzon Allah, ba laifin shi ba ne. Kamar magana da muka ɗazu, Allah ya riga ya ce kai bawa na barkai za a yi manzon Allah ba, koma gefe, haujan layi, hau layi yan jahannama.
La ilaha
To kaga an ba shi aiki sai shiga tafakkuri. Kai, wannan kiɗa-kiɗa da raye-rayen da kuke yi dukkan hauka ne. La ilaha illallah ne da kuke da zikirin juma'a hauka ne. Wannan zawiyan da kuke haɗa kuna bugun gaba duk shirme ne, yan wuta ne ku. Shi ya yanke hukunci dan fa gida shi ya kai malam, ai hattara, na rantsi da Allah ai hattara. In ba za ka ji abin da Allah ya ce manzo Allah ce Qur'ani bai shiru. Manzo Allah ya fi komi. Kar ka tsaya wani inkari. Ba sallah ba ce kai malam ƙato, sallah ka fi ba sallah muhimmanci akan manzo Allah. To da Allah sallah me take rubuta? Kusan kowane gara san me sallah take rubuta. Idan ka ɗauki sallah da muhimmanci fiye da annabi, to annabi take rubuta. Idan kuma da gardama a nan gurin, sai in jera mutum huɗu su haɗa sallah yanzu yanzu na ga sunan manzon Allah ne. Zan ajiye ma mutum ɗaya nan wurin ya tsaye tsaye kabara, mun rubuta alif da shi. Mutum ɗaya ya zauna gaban shi ya ruku, mun yi haƙarami da shi. Mutum guda ya zauna gaban shi da uku ya sujjada, mun yi munjaye da shi. Na gaba ya zauna ya yi zaman tahiya, mun haɗa kan da shi. Idan ka zo ka haɗa Ahmadu zaka ce sallah ta ƙare. Ahmadu zaka ce malam. To Allah, wai wani irin girma ake nema ga manzon Allah? Ga sallah tana rubuta manzon Allah, kai kuma bawa kana yin sallah. Sannan sai ka dawo gaba ka ce a salatin annabi na da daraja. Allah ya ce a yi salati. Ka manta mai manzon Allah ya ce? Zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatukum alayya nurun lakum yawmal qiyamati. Abinda manzon Allah ya ce fa kenan. To kai ƙato, akwai salatin da ake naka wanda za a taso da fararen fuskoki a ranar kiyama? Babu. Wai me yasa mutane suka rena manzon Allah ne? Kowa sai ce maka annabi mutum ne kamar kowa. Ni wallahi ko ni ka kalla musu annabi ka san na fika, saboda ina gadara da manzon Allah. Shi kuma da wa yake gadara? Ko a duniya ma ka kalli mutum ka san ya fika. In ka ce kowa ɗaya ne, kada mahaifinka wa ya riga wani zuwa? Yaya malam, sai hatta wallahi tallahi annabi ya fi tunanin kowa. Kawai in za ka so annabi, ka so annabi dan tsiranka. Dolen ka ne sai ka bi manzan Allah, ba wai dan annabi me annabi zai ƙara da kai. Malam, ka bi annabi dan ka sami kanka. Dan duk wanda ya bar annabi ya bar kanshi, ba ya bar annabi ake cewa, ya bar kanshi. Duk wanda ya bi annabi kuma ya bi kanshi. Dan duk wanda kaga yana bin annabi zai samu rabon shi. To wanda ya ce a'a ni ina bin annabi dan annabi ne, labari ne. Kana bin annabi dan tsiranka ne, saboda kai ka san dai cewa annabi ba wuta za shi ba ko? Kuma ma arsalnaka aka ce illa rahmatan lil alamin, kuma aka ce illa rahmatan lin nas, ko kuma aka ce illa kafatan lin nas bashiran kuma wa nazira. To Allah ce ba zan yi maka abu ba sai dan rahamata. Kowa fa san rahamar Allah shine manzon Allah. Kowa san rahamar Allah shine manzon Allah. Aljanna rahamar Allah ce, kaga ita ma daga cikin kyautar manzon Allah ka same ta. Arziki, sutura, ci da sha, duka wannan arziki na manzon Allah. Akwai saɓani. Misali yanzu ko dukiya Allah ya baka, ya rufa maka asiri sai su taka, to wannan ita ake cewa ɗaya daga cikin arzikin manzon Allah. Idan ka ga mutum da dukiya ya buɗe gidan giya da gidan mata da gidan, ba arzikin Allah ake cewa, ba arzikin manzon Allah ba. Allah ya bashi arziki daga cikin arzikin Karuna. Ai Allah ba baka arziki inda sunan shi arziki ka lalace. Eh, in dai arziki ne mai sunan arziki, a daga cikin arzikin Karuna ka samu rabanka. Malam, Allah bar mu da manzon.
Allah kawai. Wallahi Allah bar mu da manzon Allah. Amma duk ɗan iskan da ya zo yana maka magana wai yaban manzon Allah, kiɗa da kaza. In kana da zakin da kake ji da shi, daga Allah mashegi. Saboda ba su jin aya, ba su jin hadisi, ba su jin hujja, ko ka kawo hujja ma ƙaryata ka za su, saboda kallon mushriki suke maka. In ka ce musu Allah ya ce, a ƙarya kake. Da mutum ya ce a kai wannan yaban da kuke yi kazan nan duk shirye cewa ne, ubanka da uwarka gaba ɗayansu sun ci kaza su. Amina maka abin da nake so ka taba mu. Yabo ubanka ne yasa ni zaka ce. Kai har ka ga ta ban taɓa zuwa bara wurinka ba. Ban taɓa cewa ka taimaka min da kuɗi za mu yi maulidi ba. Na haka kawai haihata haihata, kowa ya sha'anin gabansa malam. Wai wani baiti ne ma muke?
Allah ya shiga manzon Allah, girman ma ya ɓoye, alƙalamin na jaye.
Wani baiti muke wai?
Shiga dai a lafiya ya ɗan baba.
Bidi shakiran mayaƙa
babba, wanda Sidi ba gaba da gaba ba. Da bayan gaba mutum bai isa ba.
Bara na yi sallama
masu yankewa. Assalamu alaika ya ɗan kowa. Assalamu alaika ya ɗan baiwa. Assalamu alaika bani kulawa. Ɗan maulanka ne ya zo kaskance. Idan da ka zo da ni fa za na kasance. Dama shugaba da ni ka amince. Yarda da ni ka ce da ni ka kasance. Kamar ni kamar fa ba ni ne ba. Kamar za na kai ashe ban kai ba. Kamar zan iya ashe ban iya ba. Jazaba ta wuce suluki bai ba.
Dakon sanka ni nake koyaushe. Jinka nake kamar fitar numfashi. Da ma dai na ganka ko za na fashe. Annabi taimaka na daina hasashe.
Ni fa abin yana ta ɗauran kaina.
Son manzo ilahu ya sha raina,
amma so suke su gan mu a rana.
Ku ne za ku bani kasa a rana. In kun ƙi mu Rabbana na son mu, idan kun so mu Rabbana na ƙin mu, to me za ya damu al'amuran mu? Annabi ya tsaya cikin komai na, kai, ba na ce ku so ƙasiduna ba,
ba na ce ku ganni ku yi murna ba, ko ku ƙi ko ku so ba za ku hana ba, kasidunmu kuma ba za a ƙi ba.
Mai ƙin baitukan mu to kashe kanka,
domin kar ka ji su ko ga waninka.
A haka ka gan mu za ka bar mu a haka, mun san ji kake kamar ka yi hauka. Kai mai hassada ka ƙara shirinka,
mai zagi da sharri kai ɗamararka, mayu har munafukai duk ɗauka, wanda ya fasa kar mu ba mu yafe ba. Sun yi maganganu a kan mu hakan ne,
sun ce ɗaliban mu 'yan iska ne,
sun ce iskanci muke yi da su ne, mun ji maganar da babu daɗin ji ne.
Annabi ya faɗa cikin maganarsa,
mai yi zato na sharri ko ga waninsa,
ba zai mutu ba shi zai aikata sa.
Kan ku abin da kuka faɗa zai rasa.
Alkhairin mu babu zan tona shi,
komai mun kayo kuna ɓoye shi. Akasin haka so kuke ku ɗaga shi, Allah bai bari ya sa mu ji haushi.
Mai nema ba zai wuce samu ba,
mai haƙuri ba zai wuce nasara ba,
mai kyauta ba za ya yi rowa ba, mai son annabi ba zai taɓe ba. Annabi kai ka san abin da muke yi, soyayya muke gare ka masoyi, da kasidu gare ka su muka yayi, aikin da muke ka ce mana yayi. Fili shajiran mayaƙa babba, wanda Sidi ba gaba da gaba ba,
da bayan kama mutum bai isa ba.
Shiga ka wuce a lafiya sai babba. Billahi azim ina kishinka, na yi tawassuli da takalmanka. Mu yi kamun kafa da sandokinka, babu abin da zai saka ni mabarka. Ya Maula ya kai kaɗai na hanga,
ban san birge Sai kai oga, mai mana kai kaɗai ka zamta zuga.
Ba ni gudun a ganni dan ka azaga. Ni ƙaunar ka ta ishan hujja ma.
Tun daga duniya fa har da kiyama, Allah ma da kai yake shanewa. Dole na kankame ka ya mai girma.
Ya Mausulu, ka isar mana
muni. Mun gode da samuwa madalubi. Mai wanke mutum ta tasba zunubi.
Ka wanke cikin ganau
har kalibi.
Annabi na kaɗai masoyin Allah,
mai hana talikai su fada wahala,
mai kyautar kure mu manzan Allah. Kai ɗai ke da gunka du aka maula, mai hubbin ka ni da kai na shagaltu, tunda ina da kai fa dole na zautu.
Annabi ya mutu ga dole na yantu. Ina son ka babu so na bukatu. Muna son ka babu so na bukatu. Muna son ka babu so na bukatu. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah.
Allah Rabbi la ilaha illallah.
Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah. Allah Rabbi la ilaha illallah.
Ya Rasulullah.
Manzon Allah zakirillah.
Ya Rasulullah. Ya Nabi. Ga su shehi akramakallah.
Zikiri na ke. Zikiri la ilaha illallah. Rabbi.
Kaji shegen ba. Ka san gwanne su suka yi waɗin. Yawwa. Su suka yi.
Kala la kala.